Mai sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kasancewa tare da ku a cikin shiri mai farin jini, wato shirin Soyayya Ruwan Zuma, dukkanin ranakun Litinin zuwa Juma'a. Mukan samu lokacin da mukan dan gayyato wasu waɗanda mun saba ji kun jima mun yi da wasu, musamman ma ƙabilu iri daban-daban na arewacin Najeriya, waɗanda muke jin ta bakinsu dangane da yadda suke gudanar da shagulgulan bikinsu, kama daga lokacin neman aure har zuwa lokacin shagalin biki iri daban-daban. Kowace ƙabila tana da irin nata. A yau ma muna tare da ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya kuma arewacin Najeriya. Muna tare da babbar bakuwa a wannan zaure, wato
Rukayya Adam Abdulmumin.
Rukayya Adam Abdulmumin, sai kin yi kusa da wannan abun magana saboda murya ki ta fito sosai. Muna tare da ke a cikin wannan shiri, sannan kuma masu sauraron mu za su so a su ji kin ambaci sunan da kyau da za su ji.
Rukayya Adam Abdulmumin.
To madalla, Rukayya Adam Abdulmumini tana wakiltar ɗaya daga cikin ƙabilun arewacin Najeriya kuma daga jihar Borno. Wani ɓangare a jihar Borno?
Shuwa.
Kabilar Shuwa. Kabilar Shuwa suna da yawa a tarayyar Najeriya kuma suna da yawa a jihar Borno, kuma dole mun san da yawa daga cikin masoya masu bibiyar wannan shiri, ko minya zai wahala a ce an rasa wanda ya saba jin wannan kabila kuma ko ya san Shuwa, amma kamar an fice muku Shuwa Arab.
Haka.
Ko Shuwa Arab daga jihar Borno. To madalla, ina miki barka da zuwa cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma.
Ina godiya.
Za mu duba abubuwa da dama a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma tsakaninmu da ke. Malama Rukayya, da yawa daga cikin al'umma suna da irin ɗabi'unsu da kuma al'adu, musamman ma a ɓangaren neman aure zuwa ga shagalin biki, zuwa ga zamantakewa. Ko za ki iya gaya mana farko a rayuwar 'yan Shuwa Arab, daga neman aure, ya ake neman aure?
To alhamdulillah, yadda Shuwa Arab suke neman aure, firstly mutum ya ga yarinya, ba lalle ya je fara samun ta yi mata magana ba. Zai samu wanda zai iya tura ko kuma irin wani makusanci nata wanda dai zai iya shiga gidan ko yaya ne. To daga nan ne za a fara faɗa wa iyaye. Idan aka faɗa iyaye, iyaye suka sani, to shi ma zai turo nasa iyayen su tattauna. Idan suka tattauna suka ga ya kamata su haɗa wannan auren, 'ya'yansu sun dace, to uban yarinyar zai ce to na amince, shikenan, idan kuna a shirye, ko kuma idan mahaifin yaron zai iya cewa mun zo ma a shirye muke, ba ma son wani ɓata lokaci. To anan za a yi maganar kuɗin aure da sadaki da duk wasu ragowar al'adunsu. Idan yaron kabila ne ba Shuwa bane ba, to kaga bai san komai akai ba, sai sun faɗa masa gashi gashi al'adunmu. To idan kuma yaron shi wani already ya riga da ya san al'adunmu, ya san komai, to shikenan.
Cikin sauƙi idan ya shirya din sai a yi kenan, in har ya san komai da komai.
In ya san Sai a sanar da shi.
In bai sani ba sai a sanar da shi. To ai al'adun muke so mu sani. Ta yiwu watakila yanzu misali saurayi ya ga budurwa yana so, kin ce ya tura wakili an je an faɗa a gidan su yarinyar cewar ana so a nemi wance, sai a mar izini sai ya fara zuwa ya kula ta.
Eh to mu ba mu da zance. Idan har already an riga an san ka a gidan yarinyar, in ka zo direct zaka shiga cikin gidan. A gaban iyayen ma za ku zauna a tattauna, har da kai din kamar zaka zama kamar ɗan gida haka. Ba mu da aje a tsaya a waje a ce ana sallama da wance.
Aminci ne yake janyo haka?
Yi saboda a san za su ga yanayin yadda kake, su gane ka tun kan su baka yarka yarsu. Kaga idan a waje ne ba lalle su san ya kake ba, ya kake mu'amalar ka, amma in ka shigo cikin gidan kawai zaka zama kamar ɗan gida duk ranar da ka ce kana son yaro.
Kenan idan na fahimce ki, a kabilar ku ta Shuwa ba a cika yarda da cewar kawai kowane saurayi ya zo ya aika yana sallama da wance kawai ta fito ta tsaya a hira ba?
Ba mu da zance mu a al'adarmu.
Ba ku damu da hakan ba sosai?
Ba mamayi.
To wato kenan wannan ya zama kamar yadda muke wa ainihin wannan shiri lakabi da gaskiya kenan da riƙon amana, duk wanda zai zo ya zo da gaske kenan.
Tabbas.
Idan auren zai yi ya zo ya nema da gaske.
Eh.
Idan kuma ba yi zai ba aka ga alama, akan dakatar da shi?
To Akan dakatar da shi. Idan ya aka ga yanayin ɗabi'unsa da al'adunsa bai basu musu ba, to za su dakatar da shi, ba su iya bashi ɗansu ba.
To kenan ba kamar yadda wasu kowa zai iya zuwa kawai ya sallama da wance a aika kawai, watakila uwar ma tana ji sai yarinya ta ce ina zuwa, ta fita ta je ta kula shi su yi ta hira ba.
Ba mu da wannan.
Me ya kawo hakan?
Eh to gaskiya haka ni dai tun da na tashi haka ake yi. Ban taɓa ganin an zo an yi sallama da wance ko ana sallama da wance ba.
Irin tarbiyyar da kika taso kika tarar kenan.
Haka.
Kuma kusan kowa haka yake?
Eh gaskiya. Duk waɗanda muke tare da su, da maƙota da 'yan uwa da kowa da kowa ma.
A al'adance, al'adar ku kenan kusan haka aka taso.
Al'adance, eh.
Kuma a haka ake jin daɗin soyayya da ku kuma har a yi aure?
Yi, ana yi.
Madalla. To kun ji fa masu sauraro, dama kusan kowace kabila da irin al'adarta, kuma dole mu dinga alfahari da al'adunmu. Kuma ke yanzu a haka kina son wannan al'adar a haka? Ya kike kallon shi da wasu al'adun?
Ina son ta. Gaskiya a wasu al'adun ni ba sa ma burge ni. Saboda ba yadda za a yi, kaga shi zai ja yaudara kullum a ce wance ana sallama da ita, ba a san ma waye ke sallama da ita ba. Kuma ta fito ta tsaya da shi ko kuma wani irin abu. Amma idan har aka yadda aka amince miki kina son wani, shi ma yana son ki, zai shigo har cikin gidanku, ka kenan akwai aminci a ciki. Babu wata hanya da zai yaudare ki ko kuma ya miki wani abu da ba daidai ba.
A kabilar Shuwa Arab kenan, watakila ban sani ba sai dai in ki faɗa. Ba ku lamantar tara samari kenan ga 'yan mata?
Gaskiya ba mu da wannan.
To ina samarin naku su ma watakila ba a cika samun masu tara 'yan matan ba?
Akwai masu tara 'yan mata, amma sai dai in iyayen ba su sani ba.
Na'am.
Irin kamar kun haɗu da shi ne akwai wajen biki, wani guri dai a waje, to sai dai ku yi waya.
Na'am.
Amma magana ya zo har gidanku ko kuma ki je ki fito ki same shi, babu wannan.
To tunda batu muke na al'ada, mutum ya zo ya sanar da kansa ko ya aiko an sanar wane yana son wance a gidan su wane. An ba shi dama ko an mar izini ya dinga zuwa ko ya shigo yana kula ta, suna hira ko suna zance.
Haka.
Akan samu lokacin da akan wato warewa mutum adadin watanni ko lokacin za a ce to iya zancen ya isa a zuwa batun aure?
Eh to mu yawanci ma ba in dai aka riga aka ce za a yi aure, ya fito tana son shi yana son ta, ba mu da wani dogon lokaci da za a sa.
Eh, shi yasa a farko kika ce idan mutum ya shirya ma kawai yi za a yi.
Ba mu. Eh, in a shirye kake ma, to ba zai wuce 2 months, 3 months ba an gama wurin.
Me kenan? Wata ɗaya ko?
Eh, wata ɗaya ko wata 2.
Na'am.
In yayi yawa a sa 3.
To har an shirya a zo a yi dai.
Eh, in a shirye kake ma wala ba zai ma wuce wannan lokacin ba.
To tunda batu muke dai na shiryawar, kamar me da me da me ake buƙata a harkar aure idan mutum ya zo ya gani yana so?
Ba mu da wani dogon lokaci da za a zo.
Akwai irin kayan na gani ina so, wato kayan da ake kira kayan na gani ina so din a farko wasu sukan kira shi ko toshi ko wani abu na daban.
Eh, muna da kayan toshi.
Na'am.
Amma mu kaga wasu a nan kuɗi suke kaiwa, amma mu ba.
Yawa kai kuɗi da ake amfani da shi a nan.
To mu ba kuɗi ba ne, kaya ne za a zuba kamar ma lefe za ka yi tunani. To haka ake kai shi.
Au, shi ma kamar lefe.
Kamar lefe.
Na'am.
Za a kai wa yarinya, shine za a sanar wa dangi su zo su gani already yarinyar ta riga ta samu mijin da za ta yi aure kenan.
Na'am.
Shine. To sai kuma akwai goro da za a kai da alawa da cingom haka. Sannan akwai matar maɗaurin auren yarinyar, za a kai mata zani wanda idan ta tashi za ta raba wannan goron a sanarwa dangi, sai ta ɗaura wannan zani.
Wato akwai wata mata daban? Me matsayinta?
Matsayinta shine ita ce matar waliyin yarinyar.
Matar waliyin yarinyar. Au, ba kenan wacce za ta wakilci mahaifiyarta kenan?
Haka.
Na'am, ita ma sai an mata nata.
Sai ita ma sai an
Ko da zani turmi ɗaya. Na'am.
Turmi ne ma.
Na'am.
Sai a kawo mata da wannan goro da waye duk gurinta za a kai. Don aka kai ita za ta rarraba da sanarwa dangi da waye haka. Da yan uwan arziki.
Wato abu ne dai na alkunya wanda tunda dole ta nan ita za ta karɓa, kamar yadda dai wasu sukan wakilta wasu su karɓa. Idan ɓangaren mijin an zo ga wace gurin wacce za su je, dama an santa kuma ita za ta yi wannan aikin. Kusan duk dangi haka ake irin wannan wakilcin?
Haka suke.
A kabilar ku ta Shuwa Arab. To waɗannan abubuwan da yake lissafa za a kawo kamar irin su goro da su alawa da sauransu, iyakacin su kenan?
A wannan lokacin ba da kuma za a hada da kayan toshi kenan.
Babu irin su tabarma da sauransu a ciki?
Babu wannan yanzu.
Babu wani kayan abinci haka sai dai wannan abin da za a raba?
In dai Shine first, shine da farko za a fara kai shi. Kenan kuɗin ga wannan kuɗin na gani ina so kenan. To mu shine kaya za a kai wa yarinyar, shi kuma sai a kai wannan goro da cingam din, shine wanda za a raba dangi a san ta samu miji za ta yi aure yanzu.
Ba a haɗawa da kuɗi?
Ba a haɗa da kuɗi, ba mu da kuɗi a wannan.
Ba a haɗa da kuɗi, shine dai kayan na gani ina so ɗin.
Shine.
To idan an je ya ake yi wajen kaiwa ɗin?
Eh, wajen kaiwa za su zo dangin miji ne za su zo, wata yayyinsa ko kannan mamansa ko kannan babansa dai za su taru haka noma su kawo kayan har gidan su yarinyar su shiga a gaggaisa. Tarba ce ta mutunci za a musu wajen dangin amarya kenan. To za a zauna a yi hira normal sai su tashi.
Su dangin amarya da suka karɓi bakin ango, Akwai abin da su ma suke yi wanda za su bayar a matsayin tukwici a tafi da shi?
Ba a ba da komai.
Ba sa wasu girke-girke da za su yi sai an tara?
A girke-girke za a yi tarba ai. Za ka yi ma tunanin kamar biki ne. Za a yi tarba sosai, za a yi girke-girke komai da komai. Su zo a ci a sha a yi hira sai su tashi su tafi. Amma ba wani tukuici da ake bayarwa su tafi da shi, babu wani.
Ba wani abin da za a haɗa daro-daro a ce sai sun ɗiba sun tafi da shi?
Babu wannan.
Na'am. To idan an wuce wannan mataki na wannan ƙulla alaƙar kenan, cewar na gani ina so kuma an aminta da shi. Sannan a zuwa je ga bikin maganar sa lokaci na aure, sai me kenan dai?
To daga nan shikenan already an gama sanin shi zai aure ta, an gama da wannan ɓangaren, sai ya zo a mahaifinsa ne za su zo da shi da yan uwansa su zo su samu mahaifiyar yarinya. Idan suka same shi za su yi magana akan sadaki da kuma kuɗin aure da sisin gwal ɗin da zai kawo mata. Sai kuma akwai zannuwan da ake kawowa kamar turmi kenan. Adadi zai faɗa masa iya adadin da yake so a kawo na ɓangaren danginsa da dangin mahaifiyar amarya kenan.
Waye zai faɗa adadin?
Mahaifin ne zai faɗa.
Mahaifin wa?
Ko mahaifin yarinyar.
Zai ce ga adadin abin da za a kawo.
Za a kawo, ga sadaki, ga kuɗin auren da za a kawo, sai kuma ga sisin da za a sa mata a
Na'am. Daga lokacin da aka yi batu na na gani ina so zuwa lokacin da za a yi wannan da mahaifin ango zai zo ya samu mahaifin amarya, akan ɗau lokaci sosai?
Ba a ɗauka.
Ba a daɗewa?
Ba a daɗewa.
A taƙaice To kin yi batu na sisin gwal.
Yanayin shirin mutum.
Menene bayanin da ke ɗamfare da wannan magana na sisin gwal?
Sisin gwal al'adar shi wace in dai za a yi auren yarinya sai dangin ango ko ango ya sa mata shi a cikin kayan lefe.
Sisin gwal.
Sisin gwal. To amma muna faɗan adadi. Adadi kamar sisi 10, yanayin ƙarfin mutum. Yanayin ƙarfin mutum ka gan shi, yanayin zaka gaya masa abin da zai yi. Komai da za a faɗa maka yanayin ƙarfin yawa haka.
Daidai gwargwadon iyawan
Wasu ma ba sa faɗan adadi.
Sai dai abin da mutum ya ga zai iya.
Kawai su gaya maka ga ƙa'idojin abubuwan, kawai duk wanda abin da zaka iya ka kawo shi kenan.
Sisin gwal ya yake ne? Wai taro ne kamar dai yadda muka san kwandala ake yin sisi na gwal sosai a kawo?
Haka.
To lalle lalle mutum ba zai iya bada kwatankwacin darajarsa ba a kuɗi, sai lalle an kawo sisin?
An dai fi kawo sisin.
Gwal ɗin na gaske?
Eh, gwal ɗin gaske.
To.
Zai iya zama an yi shi a ɗan kunne da sarka, zai iya yi an yi shi a ɗan kunne kawai. Amma dai adadin Sisin shi za a an fi kawo sisin.
Nauyin sisin. Amma an fi kawo sisin a gan shi a matsayin sisi.
An fi kawo shi.
To ai da cewa zan yi babbar magana, sai na ga ko al'adar ki ce, kar in ce babbar magana kuma ki ga kamar na saba muku. To masauraran mu, kuna dai tare da mu a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, inda a yau muke tattauna tare da wato Rukayya Ƙara samun Adam Mumin, kuma yar kabilar Shuwa take tattauna dangane da al'adunsu na biki.
A'a, ba wani abu. Adam Abdulmumin.
Akwai bambanci tsakanin biki wanda ku 'yan mata kuke yi da kuma wanda iyaye za su yi a lokacin biki idan ya zo ganga-ganga?
Ba mu da wani bambanci.
Misali ke ce amarya, da ke da ƙawayenki ba wasu abubuwan da kuke shiryawa na shagali daban?
Babu, babu.
Ba ku cika yi ba, duk shiga ake shagali ɗaya?
Mu a wannan ashoma ba a irin fita da yawa ɗin nan a biki. Shagali ɗaya ake an gama gurin.
Kamar ya?
Kamar yanzu kaga wasu wurare akwai launching, dinner, kamu da wasu abubuwa. To mu ba mu da wannan.
Duk da zamani ya zo da abubuwa daban-daban, ba ku damu da shi ba?
Ba mu damu da shi ba.
Kenan amma dai za a iya haɗewa kenan a yi komai a rana ɗaya?
Eh, hafla ce babba za a yi ta, dangin an kowa da kowa ma zai hallara a wannan haflan. To Shine bikin kenan.
Me haflan? To.
Abin da za a yi kamar a Shagali.
Ko shagali kenan da yaran ku? Shine haflan. Na faɗa daidai?
Eh mana.
To madalla, muna godiya. To an zo baban amarya, baban ango ya zo ya samu ba mahaifin amarya wacce za a aura. Sun yi wannan ganawar, an gaya mana abin da ake buƙata, ya je ya kawo su. Daga wannan lokacin shi kuma sai me?
Idan an kawo su shikenan sai rana sa rana.
Na'am.
Ranan baya wucewa one month ko wani ma sai ga baya wuce wata ɗaya.
kenan? Na'am.
Wani ma ba za a ce za a ɗau lokaci sosai har ya kai wata ɗaya ma. Zai iya zama sati 3, sati 4, ai sati 2.
Ya danganta da shirin da aka yi kenan.
Eh. Idan kowane ɓangare a shirye suke to ba ma sa ɗaukar wani lokaci sosai.
Idan an zo an sa rana, watakila kaddara a ce ranar kaza ga watan kaza.
Da a yi
Ko ba haka ba? To sai ranar ya zo saura kwana ɗaya ko saura kwana 2, ba kwa fara shagalin biki? Idan kaddara ran Lahadi za a yi, a fara shagali tun ranar Laraba, a yi wani abu Alhamis, a yi Juma'a, a yi Asabar, a yi Lahadi a ɗaura aure?
Ba mu da wannan, ba ma yi.
Ba ku damu da waɗannan haka ba?
Ba ma yi.
To ya shagalin bikin ku yake? Ba raye-raye, ba kaɗe-kaɗe, ba wake-wake?
Akwai mana sosai ma.
Yawwa, ba mu labari.
To farko shagalin bikinmu, ɓangaren ango su ma a shirye suke, ɓangaren amarya a shirye suke. Sannan ango ma zai halari bikin, ita ma amaryar za ta halara da ƙawayenta da abokanansa. Hall ne ko sosai za a kama babba a yi decoration irin duk normal yadda
Yadda dai ake yi dai kusan kowa a kama guri, babban guri.
Babban guri.
Ko kuma idan mutum yana da gida wadatacce a yi a gida.
A yi a gidan ma duk zai yiwu. To sai amma sai a kira fannanin kamar mawaka kenan na Sudanin ko kuma irin tashadin haka. To sai a kawo su, to su ne za su yi ta kiɗe-kiɗen ana rawa. Abu ne na nuna farin ciki, kowa zai nuna farin cikinsa. Shi ne ka.
A yi kiɗa, a rera waƙa.
A iyayen ango ma su fito su yi rawa, iyayen amarya su fito su yi rawa, ita amaryar da ango su fito su yi rawa, ƙawayenta, abokanansa, kowa ma da kowa.
A yi nishaɗi, a ci a sha.
A ci a sha.
Idan ɓangaren abinci za mu zo, girke-girke a lokacin biki. Kamar me da me da me kuka saba yi a matsayin abincin ku na shahara na biki, ba wai abinci da aka saba na gida yau da gobe ba. Idan an zo biki watakila akwai abubuwan da aka saba irin su cincin, su funkaso da sauransu, kuna yin su?
Muna yin su.
Sai me kuma? Babu wani abinci naku na al'ada?
Akwai abinci al'ada, muna da kisar, sannan muna da basise, shi ma ana yawan yin shi a biki. Sai muna da kafsa, kamar jollof kenan take.
Dan tsaya, basisan nan ne wannan da ake da shinkafa da madara?
Ita.
Na gane wannan abincin. Amma fa tana akwai daɗi.
A'a, sosai.
Akwai daɗi sosai dan na ci ci, ba ma na ci ba.
Ta.
Kuma abin da zai baki mamaki, ina ga ba a nan ba, wani lokaci na tafi wani biki a kudu a can Bendel, ko in ce Edo ko garin Benin a wannan lokaci. Aka yi shagalin biki. Na yi mamaki an kawo abu fari-fari haka da ɗan maiko-maiko. Ce to ya za a yi a sawa shinkafa madara?
Mai, da mai.
Wani lokaci madarar ko na ruwa ko na gari.
Na gari.
Aka dai ce ɗanɗana ka ji, kuma na gan shi dai laɓa-laɓa haka da ɗan laushi. Sai na ɗan sa yatsa haka na ɗan ɗiba kaɗan na ɗanɗana. Sai ban ce komai ba, na ci gaba. Eh, na ci gaba sai da na yi dam sannan na yi hamdala.
Eh, to gaskiya yana da daɗi sosai.
Kika ce da kamar Kisar.
Kisar. Eh.
Me kenan kisar?
Kisar kamar sinasir yake, amma suna da ɗan bambanci kaɗan.
Na'am. Me bambancin su?
Bambancin su, sinasin yana da kauri, shi kuma ba shi da kauri.
Da me ake yin shi? Shi ma da fulawa?
Da shinkafa, ɗanyen shinkafa.
Na'am. Na'am. Shi ba shi da kauri, fale-fale yake?
Fale-fale yake sosai.
Ana ci da miya ne koko?
Ana ci da miyan kuɓewa da jan miya.
To sai me kuma a dai haka harkar abincin biki, kamar kayan shafa? Baya ga lemukan zamani da za a iya saya, kuma kuka ɗan haɗa irin su soɓo da sauransu?
Eh, muna haɗa soɓo. Muna haɗa soɓo, su asir haka, kamar ya zan ce maka ne, jinja.
Na'am.
Duka suna haɗa.
Da kika kira shi yanzu?
Asir.
To asir. Lemo ne mai daɗi, da me ake haɗa shi to?
Da jinja haka, da lemu, eh, da lemun tsami.
Citta da Kayan, na'am.
Da suga.
A haɗa shi a sa a sanyaya shi kuma a sha. To idan za mu ci gaba mu ɗora daga nan batu na bukukuwan ku, shagalin biki. An yi, an zo an yi raye-raye, an yi waƙa, akwai wasu abubuwan da ake gabatarwa a dai gurin shagalin wanda baya ga ki ce yan uwan amarya ko yan uwan ango ko ƙawayenta ko abokansa an ɗan yi abu na nishaɗi, an motsa jiki ko an babu wani abu da ake gabatarwa watakila na kamar zance ko wani abu a ce yau wannan kaza da kaza, kin fahimce ni kuwa?
Na fahimci, kamar MC ko?
Na'am. Ba irin ba ya lallai wannan ba. Kin san misali a ce kamar nan yanzu da za a ce ranar kamu, an san menene ake nufi kamu, an san menene ake nufi yini, an san menene ake nufi da sauransu dai, duk tsarfe-tsarfen da aka aro ake yin su. Babu wani abu da ake gabatarwa a wannan rana wanda zai maye gurbin wa'ancan tunda ba a yi su a ragowar kwanakin ba?
Babu.
Duk a rana ɗaya za a haɗe komai a yi.
Abu ɗaya ne za a yi shi, an gama shi, an gama shi.
In an tashi kamar yaushe da yaushe ake, da safe ko da rana ko da daddare?
Shi kenan. Yawanci ana yin shi ranar ɗaurin aure. Da safen aka yi ɗaurin aure kamar ƙarfe 2 haka za a fara yin hafla. Da aka fara yin ta kafin mangariba za a gama.
Aka gama sai aka yarinya gidanta.
A daren, a ranar za a kai amarya?
Biki ne na rana ɗaya.
Na rana ɗaya. A ranar za a kai amarya. Ya ake yi wajen kai amarya?
Kai amarya akwai farko akwai wacce za ta yi mata wanka. Ka san wankan amarya ma daban yake.
A ranar?
A ranar da za a kai ta.
Kenan ka a kai ta?
Eh. In aka gama ta mata wanka, akwai wanda za su raka ta a dangin mahaifiyarta.
Akwai mai mata wanka daban? Ba za ta yi wanka to ta shirya ku yi mata kwalliya ta tafi ba?
A'a. Akwai mai
Ita wannan mai wankan amarya wace ce ita?
Zai iya kasancewa daga dangin mahaifiyarta ne, zai iya kasancewa kuma daga dangin mahaifinta ne.
Kuma lallai sai an yi din?
Sai an yi.
To wankan me kenan? Wankan amarya?
Wankan amarya.
Kawai wanka yadda aka saba a fito, ita za ta shirya ta?
Ita za ta mata komai. Daga wanka har komai nata ita za ta shirya.
Ita ce dai mai kwalliya?
Eh.
A taƙaice.
Eh.
Ita to in an gama ya ake?
Da aka gama shi kenan za a kai ta ɓangaren mahaifinta, zai mata nasiha da shi da yan uwansa, ita ma mahaifiyar a kai ta.
Ai kafin a gama, an gama wanka dole sai an yi kwalliya ko? Wani irin kwalliya kuke a bukukuwanku? Ya shigar ku take na al'ada?
Shigar mu shine ana sa sexy, wani riga ne haka za ka gan shi mara hannu kuma baya kaiwa ƙasa.
Na'am.
Zai dan fi giwa dai haka.
Na'am.
To sai a ɗaura lafaya a kai.
Menene lafaya?
Lafaya shine kamar sari ko?
Sari kamar na India?
Eh.
Mayafi da ake nannaɗawa a jiki tun daga ƙasa har sama?
Eh, shine lafaya.
Kamar yadda na kin yi ɗin nan kenan?
Ni ban yi ba.
To ba shi ba ne kenan.
Yawwa to.
To in aka yi ba kwa irin shigar nan da za a ɗauko wani abu gangan gangan a ɗora a ka wanda ake kira gwaggwaro, na a yi wata irin shiga kamar yadda ake faɗa kamar blouse da skirt haka?
To ai wannan ba al'ada ce ta arewa ba.
Shuwa ko arewa?
Shuwan ma kuma har arewan ma.
Wannan ɗan kwalin da ake yi uwa tuta ga abu ƙato a sama kamar kwando.
Babu wannan.
Ba ku cika ba ku damu da wannan Sai lullubi?
ba ma yi ma.
A haka za a kai amaryar?
Haka za a
Kuma ko a gurin shagalin bikin a haka za ta fito?
A haka za ta fito.
Ya kwalliya su shafe-shafen fuska, a sa kore nan, baki nan, bulu nan da sauransu, ko daidai gwargwado ake da yadda za ta fito a ita?
Ka san amarya ko ya ta yi, in dai ran aurenta ne sai ta yi kyau.
Eh, an yaba mata.
Haka ranar ta take.
An yaba mata.
Yawwa.
Ai sarauniya ce kuma kuma matar gwamna.
Yawwa.
Ita kadai matar shugaban kasa.
To da idan mai ra'ayin kwalliya ce za ta samu wacce za ta mata kwalliya a mata. In kuma ba mai ra'ayin kwalliya ba ce ba, ba abin da za a yi mata. Ko za ta shafa abubuwan da dama ta riga ta saba shafa su.
Kai amarya.
Kam kai amarya.
Su waye ke kai amarya? Kuma su waye ke zuwa karɓa?
Za a samu daga dangin mahaifiyarta ko mutum biyu ko uku, sai kuma dangin mahaifinta ma, sai ƙawayenta, sai kuma ragowar jama'a da suka zo. Su ne za su kai amarya. To akwai wacce za ta fito daga ita da ita daga cikin gidan.
Na'am.
Ita ma akwai al'adar su, suna al'adar mu suna ba ta turmin atamfa. Ita za ta fito da ita daga cikin gidansu sannan ta kai ta har cikin ɗakin.
Daga wani ɓangare take? Bangaren ta? Bangaren amaryar take?
Eh, daga ɓangaren amarya.
Ita za ta ɗauko ta.
Ta fito da ita daga gidan.
Kuma ita za ta kai ta gida.
Har gidanta ita sa ta ɗakin.
Idan an kai amarya, yaya batun kai amarya a ranar ake kai ta a rabu da ita koko akwai waɗanda kuke haɗa da ita su je su kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu ko biyar?
Idan aka kai ta ba a dawo, akwai waɗanda suke zama. Za a je mata wata babban mace ko ɗaya ko biyu, sai a aje mata 'yan mata haka guda biyu. Ko a cikin ƙawayenta ko a cikin ƙannenta da dai a cikin dai 'yan uwa. Za a samu mata mutum biyu mata ƙanana 'yan mata, sai a samu mata manya ma guda biyu. Su za su zauna da ita har ta yi sati a cikin gidanta.
Na'am. Me amfanin zaman nasu da ita har kusan sati?
Amfanin zaman shine su za su dinga lura da gidan, za su dinga kula da ita kanta. Manyan matan shine za su kula da ita. Cin ta, shanta da duk wani abu.
Akwai wasu daga cikin watakila tarbiyya da ta'ada da suke nuna mata na daidai kenan na zamantakewar aure?
Eh.
Daga baya sai a barta da mijinta.
Eh.
A taƙaice suna kaiwa kamar sati kika ce ko ba kaiwa?
Sati ɗaya.
Sati ɗaya. Idan an yi wannan an gama an sallama amarya.
Shikenan an sallame ta.
An sallama amarya. Kafin mu je ga batu na zamantakewar aure, ya kamata mu ɗan yi waiwaye. Tun farko Da aka amince namiji ya zo ya tura yana neman auren wancan aka bar shi, ya ake gudanar da soyayyar? Wani irin rayuwa ake yi? Akwai irin rayuwar soyayya da ake yi a tsawaita, duk da kin ce ku ba ku cika tsawaita ba, amma ya ake irin rayuwar soyayya, irin ƙarfin soyayya da shauƙi da irin mace wannan da sauransu dai, da irin yanzu zaki ga wani saurayi da budurwa suna shiga wani zarafi.
Yadda na gaya maka, idan namiji ya ce yana son mace, an yadda da shi, zai shigo har cikin gidansu. To farko kafin a sa rana zaka zauna ne a cikin yan uwa da danginta, a nan za ku yi hira. Amma daga ranar da aka sa muku rana, in ka zo ka shigo aka ɗan yi hira da kai, to za a baka wuri. Sai ku tattauna. Akwai sirri a tsakanin budurwa da saurayi, bari ma idan suka kai ga zancen aure. To za a baku guri ku tattauna da ita.
Ya samarin Shuwa sun iya soyayya sosai kuwa?
Sun iya mana.
Wajen furta kalamai da yanayi na nuna shauƙi, ya abin yake, suna ƙoƙari?
Wala suna yi.
Watakila wasunsu suna jina, kuma za mu ba su dama da za su kira waya, ta yiwu su ƙara mana ƙarin haske, ko watakila akwai wani abun ma da kin sha'afa su ƙara a kai, ko da samarin ko dattawa ko iyaye. Idan har ka san kai kabilar Shuwa Arab ne kuma kana jin mu a wannan lokaci, kana damar da idan mun karanto lambobin da za mu bayar domin a kira ba da gudunmuwa, inda ƙarin bayani ka kira wannan lokacin. Kuma za mu so masu saurare su ɗan yi haƙuri su ba mu dama na ɗan lokaci, musamman ma wayannan ƙabilar su kira waya su ba mu gudunmuwa. Amma zan so a ce kar mu tuya mu bar mu manta da albasa. Muna so mu tabbatar da ke tabbas 'yar ƙabilar Shuwa ce. Za ki yi masu sauraron mu sallama da ko da ke sallama da iri ɗaya ne, sannan kuma ki gaisa da su, ki musu fatan alheri, ki nuna musu ga ki a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wanda tabbas shiri ne wanda kin saba ji tun da kin ce min kina bibiyar shirin. Ya kike kallon shirin da irin gudunmuwar da shirin ke bayarwa al'umma, amma da yaren zaki mana.
Assalamu alaikum, أنا اسمي رقية آدم عبد المؤمن وساكنة في كانو. Shiri Soyayyar Ruwan Zuma قاعد نسمو طولنا قاعد نسمو والشري ده قاعد بيزيدنا مرة وايد، قاعد نزود منا ونعرفوا عادو اللي ما عندنا لهم في حقنا، وقاعد نسمو كيف قاعد بيسووا معاملته أي وقت كله قاعد نعرفه فوقها. وده بس أنا كل جيت نحجي في كلام حقنا أنينا كله يعرفوا عادتنا وأي شيء حقنا كله. شكرا.
Shukran laki ya Ruqayya. To ni ma dai masu sauraron mu kun da ji yanda ita Ruqayya ta yi mana waɗannan bayanai a cikin harshen Larabci. Me kika ce?
Abin da na ce shine Soyayya Ruwan Zuma shiri ne da muke jin shi, kuma muna jin abubuwa sosai a cikinsa, muna karuwa da su. Sannan akwai abubuwan da ɗabi'unsu ba mu san su ba. Shine mu ma mun fito da namu ɗabi'un don a san da su.
Madalla, kamar yadda an yi hira da wasu ƙabilun kun ji su, kuma gashi nan kuma an kawo naku.
Mu ma yau mun fi yawa.
To da fatan dai kin taho mana da tsarabar waƙa da za a ji na kabilar kuma ɗan sa masu saurare su ɗan ji su ma su samu nishaɗi.
Ha, insha Allah.
To madalla Ruqayya Adam Abdulmumin, ya kamata mu ɗan duba mu ɗan sake koma gaba inda muka tsaya, kamar batuna an gama shagalin biki an kai amarya, kin ce kuma akwai waɗanda suke raka amarya da wacce za ta fito da ita kuma ta kai ta har gida, kuma a barta da wasu kamar dattawa da kuma ko 'yan mata su zauna da ita har tsawon kwanaki.
'Yan mata.
Baya ga waɗannan aiki da suke yi, babu wani aikin da wasu dattawan suke yi, babu wani gudunmawa da suke bayarwa akan shagalin biki, watakila ko da na gida dattawan ɓangaren maza da mata gaba ɗaya?
Bangaren maza da mata, kamar yanzu aka gan yarinya washe gari akwai wani biki da suke yi, ana ce masa miskiru. Shi wannan Wannan bikin ana yin shi ne a gidan ango.
Maskeru. Na'am. Gidan da aka yi amarya kenan?
Eh, nan ake yin shi. Dangin gidan ango ma suna da su ma za su ɗan yi taron su na yan uwa da ba kaga ba duka kowa da kowa zai je gidan angon ba. Za a dan samu inda za su je, sannan za a samu inda za su zauna.
Na'am. Kamar daga ɓangaren amarya akwai wanda za su je gidan ango kenan su ga shagalin su.
To sai su ma- Eh, su ma
Akwai wani abin da ake yi a tsakani ne?
Eh, dangin ango su ma za su yi girke-girken su waɗanda za su zo da shi gidan amarya, sannan ɓangaren amaryan ma haka za su yi. To gidan amaryan ma su ma suna miskiran su, dangin angon ma suna yi, sannan gidan amaryan ma suna yi.
Akwai wani abu da dangin a watakila ɓangaren duk kamar da yadda ke faɗa da kayan aure da sauransu, akwai wani abin da dangin amarya sukan yi ya zama kamar ko an baiwa dangin ango ko gudunmawa ko wani abu?
Suna yi bayan an gama biki, ana kai wa mahaifiyar ango, kamar ita ma za a kai mata lifaya da darduma haka ta sallah da turare da wasu irin kwanika tagim suke ce mata, suna kai wa mahaifiyar ango, wanda idan duk ran da ta ga wannan kayan za ta tuna da an yi bikin ɗanta.